Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da kuma yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da abokananmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanya daidai. Idan lokacinmu ya zo, Allah ya ɗauki rayuwarmu muna masu imani. Yau da ikon Allah muna 21 ga watan Zulhijja, hijira shekara ta 1447 ko? Insha Allah ta'ala muna ƙarshen wannan shekara ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kammala ta a cikin halin aminci, ya sadar da mu zuwa ga sabuwar shekara ta 1448 a cikin halin lafiya da imani. Gabanin fara karatu, ina mai farawa da ta'aziyya na rasuwar ɗaya daga cikin matasa masu karantar da addini kuma ƙaninmu, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa kwanaki 2 da suka wuce zuwa 3, shine Ustaz Abubakar Famasi. Matashi ne mai ƙoƙari wajen karantar da addini, mai juriya wajen karantar da addini, mai wayar da kan mutane akan abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi magunguna na addini da kuma na zamani gaba ɗaya. Ya yi karatu a School of Health Technology ne da ke Gombe, kuma ya ɗauki shekaru da dama a cikin ƙarancin shekarunsa yana karantar da addini da kuma juriya a kai. Bisa ga abin da ya bayyana gare mu shine cewa Allah yake nufi da aikinsa. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. A cikin kwanakin sallah yana kwance a Federal Teaching Hospital na Gombe. Mun je mun ziyarce shi da aminai na da kuma sauran matasa da ke tare da mu. Har na je kansa na tsaya na yi addu'a ta marar lafiya na fita, bai san wa yake kansa ba, sai dai kawai masu jinyarsa mun gaisa da su, na kuma yi gaisuwa zuwa gare su, amma har na shiga na fita idon yana buɗe, amma Allah bai bashi ikon fahimtar wake wurin ba. In kwa ya fahimta, to bil haƙiƙa Allah bai bashi ikon amsa min abin da na masa ba. Tun a lokacin nake ta dai addu'a Allah ta'ala ya sa in ba ciwon ajali ba ne, Allah ya ɗaga kafaɗunsa. To kuma ya zama sanadi ne na ciwon ajali, an ɗauke shi daga nan bisa ga labari an kai shi Kano, a can Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ayyukansa na ƙwarai Allah ya karɓa, wuraren da ya kasa Allah ta'ala ya yafe masa. Ba ni da kokonto na rasa masoyi mai ƙauna ta fi sabilillah. So mutuwarsa ta taɓa ni matuƙa da gaske saboda irin ƙauna da yake nuna mini. ‘Ya'yansa, iyalansa, ‘yan uwansa, iyayensa, sauran malamansa da almajiransa, muna ta'aziyya zuwa gare su da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Allah ya ba mu ladan haƙuri, kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Na biyu, ina mai ta'aziyya kuma zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a Najeriya da Afirka, shine Professor Muhammad Alhaji Abubakar, da yake malami ne a Jami'ar Maiduguri kuma babban limami ne na masallacin Alhaji Muhammadu Indimi. Shi ma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifinsa a jiya a cikin garin Maiduguri. A watanni kaɗan da suka wuce ina Maidugurin, Allah ba ni ikon na ziyarci mahaifin nasa, yana kwance yana jinya a housing estate na 505. Na masa waya ya gaya mun yana wuri kaza, muka je muka haɗu, muka je wajen mahaifin, shi ma muka gaishe shi. Wannan shine gamuwa na da mahaifin na ƙarshe. Sai a jiya wani aminin mu Alhaji Adamu Isa Abadan yake tura mun sako cewa ai mahaifin nan da kaje ka gaishe shi, Allah ya ɗauki rayuwarsa. In ba ku manta ba, a Ramadan ma, wa wannan Ramadan ba, na baya na 1446, mahaifiyarsa ta rasu ita ma. In zan tuna, kusan darasi na 22 ga watan Ramadan 1446 muka yi ta'aziyyar rasuwar mahaifiyar, yanzu ko mahaifin ya rasu. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da kaninsa Dr. Ahmad da sauran 'ya'yan marigayi da iyalansa mata na aure da jikokinsa da makwabtansa da aminansa da 'yan uwansa na jini, cewa Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Ayyukansa na kware Allah ya karɓa, wurare da ya kasa Allah ta'ala ya yafe masa. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana.
Wa gafara limayyitina, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. Iyayenmu da suka rasu, mu ma Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Yau da ikon Allah, duk wanda aka masa rasuwa, mai iya yiwa ba mu ji labari ba ko kuma abubuwan sun yi yawa, muna ta'aziyya ga duk wanda aka yi wa rasuwa. Allah ya gafarta wa mamatanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 19 a littafinmu na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Kuma mai iya yiwa ne ya zama darasi na ƙarshe a wannan littafi ɗin, insha Allah. Na so a ce mun kammala shi tun gabanin Ramadan, sai ya zama ran da za mu yi karatu ɗin kuma Allah ta'ala bai kaddara an samu yi ba saboda uzuri na baki da suka zo su a ga masallaci ɗin. So ala ayyi halin, yau shine dai muke fatan ya zama darasi na ƙarshe a littafin. Kuma na tambaye ku shawara wanda littafi za a yi bayan shi, kun fara ba da shawarwari. In akwai mai kuma shawara akan littafin da yake ga ya dace a fara bayan littattafan da kuka ba da shawara a baya, sai ku tura wa Shamun, gashi nan a zaune, ko Injiniya Ibrahim, sai mu ga abin da ya dace, sai ya zama bayan an kammala wannan sai a shiga ga wanda ake ga ya dace a fara. Kuma wannan shine littafi na nawa da muka karanta a masallacin nan aka sauke? Na biyar ko? To mu irga, na farko shine wanne? Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, wato Shama'ilun Nabi, wanda shi mun yi darasi sama da guda 100 a cikinsa. Bayan shi na biyu sai wanne? Birrul Walidain shine na biyu. Sai na uku Silatul Arham shine na uku. Sai na huɗu Hisnul Muslim. Sai na biyar Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Waɗannan guda biyar mun yi su ne a tsawon shekara 11, saboda an fara su tun daga 2016, cikinta aka fara. So ya ɗauke mu kusan shekara 11 muna yi. Kuma ga tafsiri shi ma an yi shekara na 11 a bana, shine shekara na 11 da aka yi tafsiri a nan wurin. So kaga da tafsirin da littattafan da aka yi, darasi ne na shekara 10 zuwa shekara 10 da su. Muna roƙon Allah ta'ala shi sa abin da muke karantawa ya zama ma wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi, ƙara wa juna sani tsakanin malamai, asbabuhu, sabubbansa, da irin matakin da ya dace mu mu ɗauka idan wannan saɓanin fahimta ko kuma ƙara wa juna ilimi ya auku tsakanin malamai. A cikin littafin nan mun koyi darussa da yawa. Ina fatan za a yi ƙoƙarin samun lokaci a riƙa muraja'an darussa ɗin, saboda ba karanta su ne kaɗai muhimmi ba, sai dai tabbaka su, aiki da su practically shi yake da muhimmanci. Don wannan littafin yana buƙatan practical implementation, yana buƙatan practical implementation, wato mu riƙa mumarasan abin da ke ciki, muna exercise ɗinsa, muna trying to ensure that we implement abin da muka koya. Mafhum?